Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa Nijeriya, ina muku gaisuwa da fata alheri. To yau sai mu ce tare tare. Alhamdulillah, yau duk wanda duk sunan shi dan Nijar, na san da yana cike da farin ciki na kasudin wannan babban nasara da sojojinmu suka samu a wajen Bankilare. To alhamdulillah. To ni ina son ai tambaya guda, wai shin ina ƙasa ta ƙahohin labarun ga masu yasosan labaru na ƙasashen mu, waɗanda ƙafafen labaru waɗanda ko da labarin ƙasar mu ga hitowa, ƙasashen ga namu ga hitowa, sun kama yaso su, yau ina suke? Tun jiya labarin yake yawo sama réseaux sociaux, har yau ba wata ƙasa guda wadda ta hito ta bada wannan labarin. Dan haka wallahi ka san naka sai naka. Yau mu san da cewa komi an mutum mutane a shi. Alhamdulillah, yau mun san da cewa waɗannan ƙasashen suna da maƙiya, kuma kakkai neman Allah ya raba ka da maƙi, neman Allah kare ka ga maƙi, Allah shi nisance ka ga maƙi, amma da ka rasa maƙi ka shiga uku. Wannan ƙiyayyar da aka yi da mu, mun san ci gaba ne ga ƙasashen nan namu insha Allah. To muna godiya, insha Allah sojoji kun biya mana bukatun mu, kuma alhamdulillah muna kira kullum kuka yi ta haka, Allah ya baku nasara. Sannan abin bakin ciki da aka nuna mana cewa kuma majority wanda labarin ya zo mana muka ji cewa shi yayi muna bakin ciki, aka cewa da yawan waɗannan da aka kama ƙyan hannun wajen Bankilaren nan ne. To wannan abin shi ya muna bakin ciki. Ni an farin bakin cikin da ya muna, yau kana zaman ka gidanka da iyalinka, ka tashi an yi nage-nagen ka, an ɗauki yan kuɗi an baka, ka je ka shiga ta'addanci. Wanda ta fara ma haka miya ce gaba aka ci ko baya da haka. Sannan menene ake nufi da ta'addanci? Akwai wasu ba su haro ba su fahimci ta'addanci ba. Yau wani sai ya ce a'a, mai na nika zuwa ina saida musu, ni ba ni ba, kai an gaba ga ta'addanci. A'a, ni abinci na nika zakkuwa ina zuwa ina saisuwa musu, kai na gaba ga ta'addanci. Ko kuma kayan miya kaka zuwa kai, duk abin da ka san kake zuwa ka saida ma dan ta'adda, kakka dai da kai da shi da ɗauki bindiga duka ɗaya kuke. In aka kama kai babban ɗan ta'adda kake. Duk abin da ɗan ta'adda kaka zuwa kai mai wai bari ganin nan kana saida shi jikka, can yana baka jikka 5 gare shi. Wallahi idan kai da nan ka san ta'addanci kake, dan nan wannan wurin ka san ta'addanci yake, ai ya san inda ka saida shi, ka bari shi je sayo da kai shi. Amma ya ɓoye ya sa ka kai ka je ka so haka mashi, to kana gaba ga ta'addanci. Dan mutane su fahimta da wannan. Kar ka dan mancewa wai kai a'a, mu mai na muka zuwa muna kai musu, mu ba mu ciki, ku a gaba fa. Yan karkara mu shaida da wannan, da duk wanda aka yi nage nage ka, duk wanda aka baka riba, duk abin da kaga ana saye ga daji da riba, wallahi ka kiyaye shi. Ko cikin gari kaga ana zakkuwa sayan abunka da babban riba, to wa'annan mutanen ya kamata ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari kakka dibi ta sai da suka zakkuwa suna yi gari ka, ka yi ƙoƙari ka gwada mu gwamnati, makarabban gwamnati da a kusa gare ka, yi ƙoƙari ka gwada musu ba mutanen ƙwarai ba ne. Su ne kuɗin banza suke samu, haka aka ba su wa'annan kuɗi, haka suka zakkuwa su kashe su. Dan wanda ya shiga ɗaya shiga biyu, to shi yanzu waɗannan shi kai ta ga ɗan uwan shi gwada mai ga abin da ake samu, kai ma ka zo mu tai. Wallahi in ka tara miliyar na ta'addanci, wata rana wallahi sai ka inda ka sani. Da haka muna kira ga ƴan uwanmu waɗanda ke da shawar shiga ta'addanci, wallahi su kiyaye, ba abu ne mai ɓallewa. Kuma mu rage rigima, ƴan uwa, mu rage sauri. Sauri bai da wani unhwani. Yanzu lokacin ƴan ga masu ko da kaka jin bakin labari ga ƙasa ka hito ka yaɗa shi, ba abu ne mai muhimmanci. Muna so mun hito ne babu tunanin cikin mu, mun hito ne saboda kare ƙasar mu ga makiya, ga ƙawayen labarun ga makiya. Mun yi so abin suka hito suka gayi wanda ba na ƙarya mu ƙaryata su, wanda sun ka hito suka ƙarya, suka bar ƙarya akan ƙasar mu, mu hito mu kare ƙasar mu. Saboda haka muke, ba muna journalist ba ne balle a ce dole sai mun bar labari baki ga ƙasar mu, ba mu yarda da wannan. Mu bar labari na ƙwarai ga ƙasa. In ka ji wanda ba na ƙwarai ba, ba ka iya kai shunka. Dan haka rigima me yasa an ci ba tar unhwani? Jama'a, mu ɗauki example ga Tanja Muhammadu, Allah ya ji kan musulmi. Tanja ya gido mai a Niger, amma Tanja bai ci unhwanin man nan ba. Alhali ma waɗanda suka ce mai babu mai a Niger ɗin su suka hishi cin unhwanin man. Waɗanda suka ce babu shi, ba mai ba ne Niger, ruwa ne, su suka yi Tanja cin unhwanin wannan man. Kun gani, rigima ba ta da wani unhwani. Duk abin da za mu yi mu tai a hankali. Mu dai abin da shugabannin mu ga so sanyi ma mu ba da sanyi ma, kada mu yi rigima. Kuma insha Allah waɗanda sojoji suka sai da rayuwarsu a kanmu ko a kan na baya gare mu, dan ba mu muka cewa ba, muna iya cewa a kan ɗiyanmu ko jikokinmu. Su ma da sun kai sun san ba saboda su suka yi ba, saboda na bayan su ko jikokinsu ko ɗiyansu su za su ci wannan unhwani. Duk wani abin da kaka ce ka dasa itanya yanzu yanzu ta hito ka sha inuwarta, wannan rigima ba ta ka unhwani, rigima ce ta banza da wuri. Duk itanyar da ka dasa, in dai ka dasa ta, to insha Allah in ba ka sha inuwarta ba, wani na baya gare ka zai sha inuwarta. To don haka mu bi a hankali, wata rigima ba ta da wani unhwani. Muna kira ga ƴan karkara a rinka ba sojoji renseignement. Duk wani abin da kuka ga wanda bai kamata ba, ku yi ƙoƙari ku ba gwamnati shawara, ku ba sojoji shawara. In akwai sojoji yanku, in mera ma kai, duk abin da a wajen ku, wani hukuma na wajen gwamnati, duk wanda a wajen ku yi ƙoƙari ku ba shi labari. Labarin da kuke ba su shine suka aiki da shi, suna cin nasarorin nan.
Saboda karka ce wai in ka ba da labari an ba an ka tai ba hakan na kai za ka samu matsala, ko kuma ka ga ɗan ta'adda ka ce wai in ka faɗi zai yi maka kaza. To idan baka faɗi ba, kai akalla zai dawo kuma wannan hiya da kai ɗin ma ba mutum kai sai ya dawo gidan garin ku ko gidan ku ya hiya da haka nan. Da haka muke kira ga masu zuwa, masu ganin a zuwa sai da yan ta'adda mai, ka je ka sai da yan ta'adda mai da a sayo mana a to garin ku ai ataka a kashe wajen mutum 10, mutum nawa, ni kai ri gaba ka ci ko baya ka ci. Kenan mu kiyaye ta'addanci. Shi yasa aka ce a kowane iri ko mika kai, duk abin da ka sai da ɗan ta'adda kana cikin hannun ta'addanci. Ko mene da ɗan ta'adda ga sayi gare ka, kai ma kana cikin ta'addancin nan. Wallahi mu kiyaye, yan uwa, mu kiyaye ta'addanci, ba abu ne mai ballewa. Muna gani ga sunan yan karkara ana zuwa ana ba su jikka 200, jikka 300 a hita a da kai a ta'addanci, kaga yan an kana da kuɗin banza. Wallahi ba kuɗin banza ba ne, mu kiyaye. Ta'addanci ba hanya bace mai ballewa. Da kai shiga guda, wallahi ka ko gobe ba hukuma ba, wallahi sai dai su kashe ka, ba za ka hita ba. Da ka shiga ba ka hita, kuma ka bata mu zariyar ka suna. Kenan mu kiyaye, ba abu ba ne mai ballewa, yan uwa. Sai mu ce alhamdulillah. Muna kuma kira ga waɗannan sojoji, dorar da Allah Ubangiji sa suka hita haka, Allah ya rinka ba su sa'a haka. Nijar mu sani tana da makiya, kuma makiyan nan nata ba wani abu na ake so ita ba, ci gaban da take gayi ne. Da haka 'yan Nijar sai mun dage, sai mun dage, mun san da abin da muke yi, mu san abin da muke yi, kuma mu san abin da za mu faɗa ma na gaba gare mu. Salamu alaikum warahmatullahi.